A ɓangaren ciniki ya halatta a bambanta farashin siya kuɗi hannu da kuma siya bashi. Abin da bai halatta ba shine bayan an kulla ciniki a ƙara farashi, a ƙara farashi akan yadda aka siya saboda lokacin biya ya ƙaru. Misali, ya halatta ka siyar da waya da ake siyar ta a yanzu 100,000 a doron kasuwa 165,000 ko da 70, ya halatta ka siyar da ita ga wanda zai biya ka biya uku 210,000, duk wata ya baka 70,000 70. An gane? Amma fa idan bayan ya biya na ɗaya, wata na biyu ya zo sai bai samu damar biya ba, an riƙe musu albashi. Na uku ya zo an riƙe musu albashi. A na huɗu in ya zo biya zai biya ka a wata na huɗu da wata na biyar ne. Bai halatta ka ce to yanzu wayarka ta koma 240,000, don haka 80 80 zai ci gaba da cika maka duk wata. Wannan haramun ne. Wannan shine haƙiƙanin riba. Amma lokacin da ake ƙulla ciniki ya halatta a bambanta farashi da dukkanin dalilan da zai iya sa a canja farashi, ko wajen siya, ko wajen siyarwa, ko yanayin da za a siya, ko yanayin da za a biya, dukkaninsu waɗannan za su iya affecting farashi. Na sha buga mana wannan misalin, wannan ruwa ne aiko idan ka je manyan hotel nawa ake siyar da shi? 1,000, matsakaita 500. Amma normal yanzu a shagon nan mai kallon masallaci ba 250 ba ne? Me ya bambanta farashin? Wajen da za a siya. Kuma ba haramun suka ci ba, kai ka yadda ka siya, illa an takuna tijaratan an taradun minkum, ka yadda. So haka yanzu idan za a siyar maka wannan ruwan, cewa to yanzu an siyar maka shi bashi 500, ka yadda ka siya bashi 500, yaushe za ka biya? Sai da Ramadan, ba damuwa. Amma idan bayan sallah ta wuce kuma bai kuɗin bai halatta ya zama 600 ba. Amma lokacin da za a ƙulla cinikin a farko, bambancin farashi ba shi da tasiri, riba ba ta shiga nan, saboda ciniki ne bisa amincewar kowa da kowa. Bambancin lokacin biya zai iya sa a ƙara kuɗi, bambancin wajen da za a biya zai iya sa a ƙara kuɗi. Hasali yanayin biya ma da cash da transfer. Na siyar maka wannan ruwa, in cash ne 250, in transfer ne 300. Me akwai matsala a ciki? Babu. Sai kai yadda kace ni transfer zan yi, sai kai transfer, shikenan. Kamar yadda idan a nan ka siya ƙofar masallaci 200, in ka shiga restaurant da AC da ɗan fanka tana wannan, sai a ce maka nawa? 500. In ka yadda ka biya, illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Amma bai halatta bayan an siyar maka bashi daga baya a yi maka ƙari a kai, a nan kuma ya shiga cikin riba.